Labaran barka da asuba.
Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta damuwa kan tsadar rayuwa da ke ƙaruwa, tana mai kira da a ƙara wa ma'aikata allowance. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta hana belin kwamishinan kuɗi Bauchi da ake masa shari'a kan zargin ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta dawo ci gaba da rijistar zagaye na biyu a jihar Kano. A ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin Ƙasar Venezuela ta rantsar da Delcy Rodriguez a matsayin shugaban cire shugaba Maduro. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa a labaran barka da asuba na yau Talata 16 ga watan Rajab shekara ta 1447, shida kenan ga watan Disambar shekarar 2026 miladiya. Ga labaran tare da ni Haruna Ahmad Bultuwa da kuma Binta.
Fadar shugaban ƙasa ta musanta zarge-zargen da ke yawo a kafafen sada zumunta cewa hoton da ke nuna shugaba Bola Ahmed Tinubu tare da shugaban ƙasar Rwanda Paul Kagame a birnin Paris an ƙirƙire shi ne ta hanyar fasahar AI. Mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da dabaru Bayo Onanuga shi ne fitar da hoton ranar Lahadi, inda ya bayyana cewa tattaunawar da shugabannin biyu suka yi ta mayar da hankali ne kan batutuwan duniya da kuma makomar Afirka. Bayan fitar da hoton, wasu masu amfani da kafafen sada zumunta sun yi zargin cewa hoton na bogi ne kuma an samar da shi ne ta hanyar ƙirƙirar fasahar AI, lamarin da ya jawo martani da muhawara a shafukan sada zumunta. Da yake mayar da martani, babban mataimaki na musamman ga shugaban ƙasa kan harkokin yaɗa labarai Temitope Ajayi ya ce hoton na gaske ne, yana mai cewa duk wani rudani da aka samu ya samu asali ne daga gyaran hoton bayan ɗaukarsa.
Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta bayyana cewa har yanzu ba a tabbatar da laifin tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ba har sai kotu ta yanke hukunci. Bayanin haka ya fito ne dangane da suka da jama'a suka yi kan sanarwar Yahaya Bello na niyyar tsayawa takarar kujerar sanatar Kogi ta tsakiya a zaɓen shekarar 2027. Yahaya Bello dai na fuskantar shari'a gaban alkalin kotun tarayya mai shari'a Emeka Nwite kan zargin satar kuɗi naira biliyan 80 a lokacin da yake gwamna. Daraktan harkokin yaɗa labarai na hukumar EFCC Wilson Uwujaren ya bayyana a shirin Arise Talabijin cewa shari'o'in laifuka a Najeriya na ɗaukar lokaci, inda ake buƙatar da hujjoji da shaidu a gaban kotu kafin a yanke hukunci.
A nan kuma, wata kotun tarayya da ke Abuja ta bayar da umarnin ƙwace naira miliyan 30.7 na wucin gadi bisa zargin cewa kuɗin na da alaƙa da ayyukan zamba da suka shafi wasu jami'an kamfanin man fetur na ƙasa NNPC. Mai shari'a Emeka Nwite shi ne bayar da umarnin ajiya yayin da yake yanke hukunci kan buƙatar da hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa EFCC ta shigar, inda ya ce hukumar ta gabatar da isassun hujjoji da ke goyon bayan ƙwace kuɗaɗen domin a mayar da su ga gwamnatin tarayya. Alƙalin ya kuma umarci EFCC da ta wallafa sanarwar ƙwace kuɗin a wata jarida ta ƙasa domin wa'adin kwanaki 14 ga waɗanda aka ƙwace kuɗin a wurinsu su bayyana dalilin da ya sa bai kamata a ƙwace kuɗin gaba ɗaya ba. Kotun ta ɗage sauraron shari'ar zuwa 22 ga watan Janairu domin EFCC ta dawo ta sanar da kotu matakan da ta ɗauka wajen aiwatar da umarnin.
Har yanzu dai a batun shari'ar, wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta ki amincewa da bayar da belin kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi Yakubu Adamu da wasu mutane uku da ake tuhuma kan ɗaukar nauyin ayyukan ta'addanci. Mai shari'a Emeka Nwite ne ya ki amincewa da buƙatar belin jiya Litinin, inda ya yanke hukunci cewa a doka ba a kasafai ake bayar da beli idan laifuka suka shafi ta'addanci ba. Tun da farko kotun ta bayar da belin Adamu a wata shari'a ta daban da ta shafi zargin halasta kuɗaɗen haram, wadda ke da alaƙa da mu'amalar kuɗi da ake zargin sun kai naira biliyan 4 da miliyan 6 a lokacin da yake matsayin manajan shiya na bankin Polaris a Bauchi. A cikin shari'ar ta'addanci kuwa, hukumar yaƙi da cin hanci ta EFCC ta yi zargin cewa Adamu, a lokacin da yake riƙe da mukamin babban akanta na jihar Bauchi, ya haɗa baki da wasu mutane wajen baiwa Bello Bodejo da abokan aikinsa kuɗaɗe da suka kai dala biliyan 3.3 bisa amincewar gwamnan jihar Bala Muhammad.
Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya gargaɗi sakataren jam'iyyar APC na ƙasa Ajibola Bashiru da ya fita daga harkokin siyasar jihar Rivers.
Wike ya yi wannan gargaɗin ne a yayin wata ziyara da ya kai ƙaramar hukumar Oyigbo a jihar Rivers, biyo bayan kalaman da wasu shugabannin APC suka yi kan halin siyasar jihar. Tun da farko, mataimakin shugaban APC a shiyar kudu maso kudu Victor Gaidam ya yi kirarin cewa gwamna Siminalayi Fubara ba zai iya samun wa'adi na biyu ba ba tare da goyon bayan Wike ba, kalaman da Bashiru ya bayyana a matsayin abin takaici. Da yake mai da martani, Wike ya shawarci Bashiru da ya ɗauki darasi daga wasu da suka taɓa yunƙurin tsoma baki a siyasar jihar Rivers a baya, tare da gargaɗin cewa ba zai ɗauki alhakin duk abin da ka iya biyo baya ba idan matakan da yake ɗauka suka ci tara.
Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta ce ta fara zagaye na biyu na aikin sabunta rajistar katin zaɓe a nan jihar Kano. INEC ta bayyana cewa aikin ya fara ne jiya Litinin 5 ga watan Janairu na wannan shekara ta 2026, kuma ana gudanar da shi a dukkanin ofisoshin ƙananan hukumomi 44 na jihar, ciki har da helkwatar hukumar a matakin jiha. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawan hukumar a jihar Kano Nahila Abubakar ta fitar, INEC ta karfafi gwiwar 'yan ƙasa waɗanda suka kai shekaru 18 da su je su yi rijista. Hukumar ta kuma ƙara da cewa waɗanda ke neman gyara bayanai, maye gurbin katunan zaɓe da suka ɓata, ko sabunta katunan zaɓe na dindindin da suka lalace, ana ba su shawarar su ziyarci kowane ofishin INEC domin samun taimako.
Shugaban karamar hukumar Ungogo Tijjani Aminu Bilyamin Rangaza ya ƙaddamar da mambobin kwamitin tsaron unguwa domin ƙarfafa tsaro a yankin. A jawabin da ya yi yayin bikin ƙaddamarwar, Rangaza ya buƙaci mambobin kwamitin da su yi aiki kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro, tare da basu tabbacin cewar ƙaramar hukumar za ta samar musu da dukkanin tallafin kayan aikin da ake buƙata. Haka kuma ya yi kira ga al'ummar Ungogo da su bada cikakken haɗin kai domin tabbatar da ingantaccen tsaro a yankin. A nasa jawabin, kwamandan kwamitin tsaron Ungogo Sabiu Abubakar ya bayyana godiya ga ƙaramar hukumar bisa goyon baya da take baiwa kwamitin, inda ya tabbatar da cewa mambobi za su yi aiki da gaskiya da kuma jajircewa wajen sauke nauyin da aka ɗora musu. A wani ɓangaren kuma, ƙungiyar ma'aikatan lafiya na wucin gadi ta Ungogo ta ƙaramar shugabar ƙaramar hukumar, mataimakinsa da kuma wasu jami'an majalisar bisa gudunmawa da goyon bayan da suke bayarwa wajen bunƙasa ayyukan lafiya a yankin, inda aka karrama su.
Ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta nuna damuwa kan tsadar rayuwa da ke ƙara ƙamari a ƙasar nan, tare da nema a ƙara alawus na ma'aikata domin rage musu raɗaɗin matsin tattalin arziki da suke fuskanta. Ƙungiyar ta yi wannan kira ne cikin wata sanarwa da shugabanta Festus Osifo da babban sakataren Sanuhu Toro suka sanya wa hannu. TUC ta buƙaci gwamnati ta ƙarfafa shirye-shiryen jin ƙai da walwalar jama'a, ciki har da ƙara allowance domin rage tsadar da kuma farashin tsada da ake fama da shi a Najeriya. Ta kuma kira ga gwamnatoci a matakai daban-daban su gaggauta duba tare da inganta allowance ɗin ma'aikata a matsayin matakin wucin gadi na tallafi kafin aiwatar da sabon mafi ƙarancin albashi na ƙasa baki ɗaya a shekarar 2027, kamar yadda dokokin ƙwadago na ƙasa suka tanada.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kana mita 93.1 Arewa Radio, tashar Hausa Zalla a daga mu.
اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, ka tabbatar wa da Honorable Alhaji Tari Ishaq Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano. Allah isa i zama abin amfana ga jihar Kano, ga ma'abota kuma wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
A daɗe ana yi sai gaskiya, ina ma abota sayan kayayyakin sawa 'yan yayi na zamani masu kyau da inganci na gani na faɗa da suka haɗar da manya da ƙananan atamfofi, shakallo, lace lace material na mata masu design iri-iri, shaddoji 'yan London abin tunƙaho, har ma da shaddoji 'yan China gagara gasa. To albishir a gare ku, domin kamfanin Mai Taki General Enterprise ya shirya don share muku hawayenku, ya muku tanadin dukkanin kayayyakin sawa na mata kowane iri don fita kunya. Ma'ana an tanadar muku kayayyakin da ba a ko ina za ku Ga irinsu ba a kyau, inganci da kuma sauƙi. Original kayayyaki na manya, matsakaita da masu ƙananan ƙarfi. Mai Taki General Enterprise kenan, bangon kayayyakin sawa, duk wanda ya jingina sai ya fita kunya. Mai Taki General Enterprise na shop number 1, gidan Ibrahimawa, titin IBB, daura da Sani Abacha Stadium, kasuwar Kantin Kwari a birnin Kano. Ko a kira mu akan 08109403085 ko 08137514980. Mai Taki General Enterprise, a kayan sawa mun wuce gaba.
Albishirinku abokan kasuwancinmu gida da waje. A ƙoƙarin Yahuza Suya Spot na ƙara kusanto muku da harkokinsu dab da ku. Yanzu haka mun ƙara buɗe sabon reshe a filin tashi da saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano, musamman don matafiya na gida da na ƙasashen waje.
Muna nan da sassan dagwalon kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya.
Sabon reshen Yahuza Suya Spot yana nan a daura da babban masallaci, ɓangaren tashi da saukan jiragen cikin gida, wato domestic, da ke cikin airport ta Kano. Wannan reshe ya fara aiki ka'in da na'in.
Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844. Dana shara dagwalen kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
Barkama da dawa mai sauraro, kada a sha'afa ana tare da labaran Barka da Asuba kai tsaye daga na mita 93.1 Arewa Rediyo. Yanzu mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Majalisar Dokokin Venezuela ta rantsar da mataimakiyar shugaban ƙasar Delcy Rodriguez a matsayin shugaban riƙo a ƙasar, kwanaki 2 bayan da sojojin Amurka suka cafke shugaba Nicolas Maduro domin fuskantar shari'a a birnin New York. An rantsar da Rodriguez ne a wani biki da aka gudanar a majalisar ƙasar, inda ta ce ta karɓi ragamar mulki a madadin dukkanin 'yan Venezuela tare da nuna shirinta na yaƙi na yin aiki tare da gwamnatin Washington. Ta ce tana cikin matuƙar damuwa kan abin da ta kira sace shugaba Nicolas Maduro da matarsa Cilia Flores, waɗanda ke fuskantar tuhume-tuhume da suka shafi miyagun ƙwayoyi a Amurka, tare da wasu jami'an gwamnatin Venezuela. 'Yan majalisar sun yi Allah wadai da cafke Maduro tare da bayyana goyon bayan su ga Rodriguez, yayin da dabban magoya baya suka taru a wajen ginin majalisar suna neman a saki Maduro, suna kuma rera taken nuna goyon baya gare shi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kamfanin First Hold ya bayyana cewa bankin First Bank ya cika ƙa'idojin babban banki na ƙasa CBN na saka jarin naira biliyan 500 wanda aka shimfiɗa, lamarin da ke ƙarfafa matsayinta na kuɗi kafin wa'adin sake tara a wannan watan kenan. Wannan tabbaci ya fito ne ta bakin sakataren kamfanin Abiola Baruwa a cikin wata sanarwa da aka shigar a helkwatar kasuwanci ta saka hannun jari. Sanarwar ta zo ne yayin da bankunan Najeriya ke ƙara himma wajen bin sabon tsari da babban bankin ƙasa CBN ya shimfiɗa domin tabbatar da ingantaccen tsarin kuɗi da ƙarfin gwiwa ga masu zuba hannun jari.
Za ku saurari labarin wasanni.
Dan wasa Victor Osimhen ya zara kwallaye biyu yayin da Najeriya ta samu nasarar tsallakawa zuwa zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe na cin kofin nahiyar Afirka AFCON, bayan da ta doke Mozambique da ci 4-0 a wasan zagaye na 'yan 16 da aka buga a jiya Litinin. Ademola Lookman shine ya buɗe ƙofar cin ƙwallo bayan mintuna 20 da fara wasan, inda kuma ya taka muhimmiyar rawa wajen taimakawa aka zara sauran ƙwallayen uku a wasan. Osimhen, wanda ya fara wasan ba tare da sanannen abin rufe fuskarsa ba, daga bisani ya mayar da shi kafin ya ci ƙwallon Najeriya ta biyu, sannan ya ƙara ta biyu jim kaɗan bayan dawa daga hutun rabin lokaci. Akor Adams ne ya kammala jefa ƙwallayen, lamarin da ya sa wannan nasarar ta zama mafi girman tazarar cin ƙwallayen AFCON tun bayan da Masar ta doke Algeria da ci 4-0 a gasar shekarar 2010 da aka gudanar a Angola.
Labaran abubuwan da suka faru a rana mai kama da ta yau.
A rana mai kamata yau ne a shekarar 1979 aka fara gudanar da zaɓe na wasu jihohi a arewacin Najeriya kafin a shiga jamhuriya ta biyu.
Masu saurare, duka-duka ƙarshen labaran Barka da Asuba na wannan lokaci, amma ga bitar muhimmansu.
Tun da farko an ji cewar ƙungiyar ƙwadago ta TUC ta nuna damuwa kan tsadar rayuwa da ke ƙaruwa, tana mai kira da a ƙara wa ma'aikata alawus. Wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta hana belin kwamishinan kuɗi na jihar Bauchi da ake masa shari'a kan zargin ɗaukar nauyin ta'addanci. Hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta dawo ci gaba da rajistar katin zaɓe zagaye na biyu a jihar Kano. Daga ƙetare kuwa, Majalisar Dokokin ƙasar Venezuela ta rantsar da Delcy Rodriguez a matsayin shugabar riƙon ƙwarya ta ƙasar bayan cire shugaba Maduro.
Buri daga tari asarar mai gona. Buri daga tari asarar mai gona shine karin maganar mu na wannan rana. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na nan Arewa Rediyo da kuma Abdulrahman Balaraba Isa wadda ya tsara labaran, ni ne Haruna Ahmad Bultuwa da kuma
Binta Abdullahi Fulani muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon F.